A cikin wannan bidiyon namu na yau, insha Allahu zan nuna maka step by step yanda za ka samu data aƙalla 50 GB data a free ba tare da ka biya ko sisin kwabo ba a kowanne layinka na MTN. Ka biyo ni a cikin bidiyon daga farko har ƙarshe, na san za ka yi alfahari da wannan bidiyon. Kada ka manta da yin subscribing, da yin liking, da yin sharing na wannan bidiyo 'yan uwanka domin su gani su ma su amfana. Ka biyo mu a cikin bidiyon. Abu na farko da za ka yi shine, ba tare da ɓata lokaci ba, ka je cikin Play Store, sai ka yi downloading ɗin application ɗin nan na My MTN. My MTN app shi za ka yi downloading kai tsaye. Kana searching za ka gan shi, shine wannan application ɗin My MTN. Za ka yi downloading ɗin shi ne kai tsaye. Idan kuma kana da shi, ka yi updating ɗinsa. Zai nuna maka ka yi updating ɗinsa a wajen open ɗin nan, za ka ga an ce maka update, ka yi updating ɗinsa. Dole sai ka yi updating zai yi maka wannan aikin. So da zarar ka yi updating ko kuma ka yi downloading, kawai sai ka danna akan open ɗin nan kamar haka. So sai ka jira ya buɗe maka, zai kai ka guri kamar haka. Wannan shine fuskar application ɗin. Daga nan ƙasa za ka ga inda aka sa "Let get started" ɗin nan, sai ka clicking akan shi. So idan ka zo, akwai option gashi nan, akwai sign up with iPhone, sai sign up with Google, sign up with Facebook, a ƙasa kuma an sa "Continue with phone number". To ba kowanne zaka danna ba a nan gurin, kawai wannan zaka danna inda aka sa da email ɗin nan, iya shine zai maka wannan aikin. Idan ka sa wani abu daban ba email ɗin nan ba, zai ba. So ka sa inda aka sa Google ɗin nan, sai ka sign up with Google ɗin nan, sai ka clicking akan shi. Zai kawo ka dukkanin wasu email ɗinka na kan wayanka, sai ka zaɓi wanda kake so ka yi amfani da shi. So ni zan zaɓi wannan email ɗin a matsayin shi ne nake so na amfani da shi, sai in taɓa. Idan ba ka da email akan wayanka, sai ka sa email ɗinka dai a wajen. So da zarar na haka, zai buɗe min guri kamar haka. So kar ka taɓa ko ina, ko ka jira, za ka ga ya kawo maka kai adding phone number. Okay, so za mu yi cancel wannan. Okay, zai kawo ka wannan fuska kamar haka, sai ka danna alamar continue ɗin nan. Zai tambaye ka nan shine email address ɗinka, sai ka danna continue. Okay, so da zarar ka danna continue, zai kai ka guri kamar haka. Daga nan inda ka ga inda aka sa "Add MTN phone number", add MTN phone number ɗin nan, sai ka taɓa gurin kamar haka. Add ɗin nan sai ka taɓa, sai ka sa number wayanka. Zan sa 08148844195. So ina sa wannan number, sai in danna akan alamar continue. Ka tabbatar number ka daidai yake na MTN, sai ka taɓa akai. So za su tura maka da OTP, ma'ana one time password, ta kan wannan layin naka. Idan akan wayanka yake directly zai, idan ba kan wayanka yake ba, sai ka ɗauko ka sa. So zai buɗe mana guri kamar haka, za mu danna alamar cancel ɗin nan. So za mu jira a nan gun. To kuna gani gashi nan a nan gun, idan kuka duba ya nuna mana wannan fuskar kamar haka cewa "Congratulations, you have been offered 50 free GB data free. Downloading my MTN app, click activate now to claim this offer." So ka gani zai nuna maka wannan guri kamar haka. Wani lokacin za ka ga an samu matsalar network bai nuna maka ba. To abin da zai faru shine kawai sai ka ɗan yi refreshing ɗin application ɗin, ko kuma ka ɗan jira shi ɗan kaɗan. In ka ga bai ba, sai ka refreshing ɗin application ɗin, zai nuna maka. So dai iya nuna maka wannan gurin, sai ka danna alamar activate now ɗin nan, sai ka danna shi akai. Kun ga abin da suka ce min shine "This device has downloaded the app before and gotten 50 GB free data. To enjoy the offer, please use a different device with your number." Sun ce min ne na riga ni na yi wannan abun, na riga na samu, kun gane? So kai da baka yi ba, za su ce maka baka samu ba, dan haka za su baka wannan data ɗin lafiya ƙalau ne. So ni already na riga na yi ne, shi yasa suka ce min haka. Da baka yi ba, za ka ga sun ce maka congratulations, shikenan datan ka ka samu wannan data, za su tura maka saƙo. Kamar yadda zan nuna muku wannan saƙon, shine irin saƙon da za su tura maka. Idan na shiga cikin text message ɗina, za ku ga irin saƙon gashi nan. Wannan shine irin saƙon da za su nuna maka cewa "Activation of 50 GB my MTN app download data offer was successful and will expire at." Kun ga jiya ne na yi ni nawa suka bani. To already ma na riga na cinye wannan data, na yi download ɗin abubuwa da yawa na softwares a kwamfuta na, sun riga sun ƙare. So kai da baka yi ba, za su nuna maka cewa wannan datan sun baka successful, kuma kyauta ce, free ce. Amma guda ɗaya, abu guda ɗaya da yake faruwa shine wannan datan tana yin 24 hours ne kawai ta ƙare. Yanzu zuwa 12n dare idan suka baka, zuwa 12n dare idan ba gama cinye ta ba, ta yi expire. So da haka shawara, idan aka baka, in ma'abocin kallon fina-finai ne, ka je ka ta download ɗin fina-finai da ita. Idan ma'abocin wani abu ne da ka san kana download ɗin ko softwares a kwamfuta ko wani abu masu nauyi, ka je ka dinga download ɗin su har sai ta ƙare data nan. Duk da na san zai wahala ka cinye ta a yau, data 50,000 a ce ka cinye ta a yau zai wahala, in dai ba downloading ɗin zaka dinga yi ba. So dai a taƙaice wannan shine hanyar da ake samu. Kada ka manta da yin subscribing. Na san ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi liking, ka yi share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Na gode.